Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe, alhamdulillahi, kuna gani na ni Musbahu Kano YouTube a gidan wannan TV namu mai albarka. A yau za ku gan mu da baƙon mu wacce ta ƙara tattakowa ta zo cikin wannan gidan TV namu mai albarka, Al'ummar mu TV. Wato da farko, kafin in ce komai, Sanata Tawa, mun yi barka da zuwa.
Barkan ka dai, Musbahu.
Sanata Tawa, kafin mu ɗan shiga cikin tattaunawar da za mu yi, akwai bayan Allah wanda suka ɗan turo miki da saƙo, ke ma suka ce sun ga irin ƙoƙarin da kike yi, amma wai kina ƙonawa jamawa rai, tunda yanzu an ga sanata ihu take da dariya da tsalle da shewa. A lokacin da Sanata Tawa take cikin damuwa, ta sa ta tagumi, ta yi waye, ta yi waye, suka ce to ba yawa dai, aka ce a bawa Sanata Tawa wannan saƙo. Na farko akwai Abubakar Boyi Abidoka, wanda ya ce a bawa Sanata Tawa ₦1,000 ta sha ruwa. Sannan akwai Rufa'i Gaye a garin Benin a Duwawa, yawwa, kasuwar tumatir, shi ma ya ce a bawa Sanata Tawa ₦2,000 ta sha ruwa, saboda irin ƙoƙarin da suka ga kina yi a filin wasa, kina gaya wa 'yan gurmaɗan ku ga yanda za su yi, ga yanda za su yi. A sanata, kafin mu shiga tattaunawa, me za ki cewa wayannan bayan Allah da suka yi miki wannan saƙo?
To masoya, sai da muku fatan alkhairi kuma fatan na gode. Kuma na gode da kulawar da kuke bani. Allah Ubangiji ya ƙara arziki, wanda ake ɗaukowa Allah ya ƙara ninka, ya ninka, kuma Allah ya kai mizani. Na gode. Allah ya bar zumunci. Na gode sosai.
To masu kallon mu, muna tare da Sanata Tawa. Duk da za mu ce idan kun duba a baya, sanata magana ma ba ta iya yi. Ballantana yanzu haka ga sanata ta yi tattaki, ta tako, ta shigo gidan wannan TV namu mai albarka, Al'ummar mu TV, da kanta. Wato na san sanata ta zo da wani guziri. Sanata, da me kika zo mana da shi nan gidan? Duk da mun san a cikin farin ciki kike, a kwana biyu mun ga gwanayenki sun yi ɓanna a gidan damben jihar Kano.
Gaskiya ne.
Me za ki ce wa al'umma?
To assalamu alaikum masoya na duk duniya, ina muku fatan alkhairi. Ni ce dai taku Sanata Tawa. Ka san an ce Allah mai iyawa. Kuma shi lokaci ba ƙarya ba. Kuma rabo idan Allah ya ce naka ne, ba wanda ya isa ya ƙwace maka. Sabida haka sanata ta yi kunci baya. Yanzu kuma bayan wuya sai daɗi. Na gode wa Allah, na gode wa Allah, na gode wa Allah da dukkan nasarar da yake bai wa 'yan wasa. Na gode sosai.
Sanata, mu tako a baya-baya damben da aka taka da Dogo Mai Takwasara da shi da Alasan, wanda Alasan Allah ya ba shi nasara ya buge wato a Dogo Mai Takwasara, wanda sanata da yawa mutane an ga sanata dai a zaune a lokacin da aka taka damben, amma kan ka ce me, duk da za a buge Dogo sai aka nemi sanata aka rasa. Wai dama wai aka ce kina ji a jikinki za a buge naki ne kike bi ta baya ki gudu, ko ya labarin yake?
To ka san ba wanda ya san gaibi sai Allah.
Haka ne.
Kuma mutum bai isa ya ce ga abin da Allah zai yi ba, ƙaryar mutum. Wato lokacin da aka take damben nan, turmin farko a gabana aka fara. Turmi na biyu kuma sai aka kira ni a waya, na fita waje kenan, na ɗaga waya ta garin in dawo. Kawai sai ake ce min Alasan ya buge Dogo. Allah bai bani ikon na ga yadda aka kashe shi ba, ko ba gaskiya ba. Kawai dawowa cikin da zan yi aka ce Alasan ya buge Dogo. Na ce to mun gode Allah ma, hakan ma mun gode mishi.
Sanata, bayan an buge Dogo Mai Takwasara, da aka zo dambe tsakanin matsayin yi tsallake, da aka zo dambe tsakanin Dogo da Ramadan, ya kika ji a ranki? Kina tunanin wancan abin zai iya ƙara faruwa ko yaya?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillah. Ai ka san ba yawa Allah dole. Wa ya isa ya yi in ba Allah ba? Musbahu, yau shekara ɗaya ɗaya wajen shekara 2 Arewatawa sun ƙwallafa rai akan Ramadan sai ya buge Dogo. Kuma Allah baya wulaƙanta bawa sai dan bawa ya wulaƙanta kanshi. Ni ko a jikina ban ji dan ban yi damben nan ba. Sabida na san ba ƙaramin ƙaddara Allah zai ɗora Dogo ba Ramadan ya buge shi ba. Bai yi wannan ƙarfin ba. To yanzu ma abin da ake ciki, ai an riga an yi fintinkau.
Kamar yaya?
Ai an yi fintinkau.
Kamar yaya?
Yanzu duk masu jira su ga Ramadan ya wulaƙanta Dogo, kaga Allah ya nuna musu ƙarya suke. Shi yana son bawansa. Dogo kuma ya fi ƙarfin yaro, har yau har gobe muna faɗa. Sai dai Allah ne ba ka kawai ya ɗora ka a kan.
To
Amma Dogo ya fi ƙarfin yaro ko ta wanne hanya.
Sanata, kin yi mu Dogo ya fi ƙarfin yaro.
Ya fi ƙarfin
To ai sun ga Alasan ma yaro ne ya aka haka.
Baka ji ba nace sai dan Allah ne da ya ɗora ka a kan shi. Amma Dogo dambensa ma ai kai ba. Tsaninsa a dambe yanzu waye rage? Waye rage a tunanin Dogo yanzu a masu dambe? Yanzu ma wa ma ya rage? Ali Kanin Bello ma ya ya ƙare da Dogo, balle wani ɗan auta arewa da za a ce Ramadan ne zai buge Dogo. Ai ba mai yi sai Allah.
Yanzu har yanzu kuna da ja akan Alƙalin Bello da Dogo kenan?
A na gobe ma ina da ja.
Ana ganin cewa yanzu kamar ƙarfin Alƙalin Bello ba za ki haɗa shi da shi da na Dogo Mai Takwasara ba.
To ƙarfinsa na menene? Ai Dogo ya wuce tunani. Dogo ya wuce tunanin Alƙalin Bello balle wani Ramadan. Haba dai. Ai Dogo ya zama ruwan gulbi.
Sanata Sanata, a kwana biyu kun ɗan sawo Jamus a gaba, wanda muka ga cewa yaron ki Bahagon Zayyanu ya zo sun taka dambe da Alasan, ya buge Alasan.
Gajere maganin dogaye ba.
Sannan kuma mun ga shi Dogo ɗin sun ya buge Ramadan, mun ga kuma garkuwacin da shi ma sun ya buge Ramadan, ya ɗau fansarsa a gurin Ramadan.
Gaskiya ne. Haka ne.
To sanata, wannan ƙoƙari da kuka yi a ɗan wannan ƙanƙanin lokaci, ya sanata take ji a ranta?
A wallahi ni kullum yanzu a farin ciki nake kwanciya ta. Saboda Allah ya riga ya share min hawaye. Ai dama Allah ba su kaɗai yake so ba ai. Baka ji aka ce wani jinkirin ai alkhairi ne. Jinkirin da Allah ya sa na yi dama wata nawa ana abu ɗaya. Yanzu kuma a kwana biyu don Allah ya zo ya juya lamarinsa, mu ma ya ara mana lokaci. Kowa zai fito yana faɗa abin da ya ga dama. Kai ni sanata ko a jinin jikina. Ko a jinin jikina ko yau Allah ya kawo ikonsa aka buge Dogo aka buge waye a nawa. Ni sun gama wanke min zuciyata tas. Balle ma na san da yardan Allah wannan lokacin tunda ya juyo, to da yardan Allah nasara ta wuce.
To yanzu kina ganin cewa sanata, duk wannan kamar da yanda ake ganin Jamus suna rawa suna waye, yanzu kina tunanin cewa kin hana wannan rawa kenan a jihar Kano ko?
Ai rawa ma in Allah ya ba mu aron rai yau ni ce da rawa gidan dambe.
Kamar ya?
In Allah ya yarda ai ni ce yau mai rawa da hannu.
To yau ba za a yi dambe tsakanin yayan tarasa da shi da Alƙalin Bello.
In Allah ya yarda. Alfarman manzon Allah kuma rabo na gurin mu in Allah ya yarda. Insha Allahu. Kuma sannan ga saƙo na biyu. Da aka buge min Mai Takwasara da Maryam sarauniyar Jamus ta fito take cewa ina sanata, ina sanata.
Eh.
Ai ni ba kowane wasa nake fito in ce zan magana ba. Farin cikin rana ɗaya? Ai farin cikin rana ɗaya bai rikita ni. Amma fa abin da nake so in gaya mata, yanzu fa Allah ya riga ya waiwaye mu, sai dai a jira kuma lokaci.
A yanzu nufin ki kin sa ta a cikin kurkuku kenan?
In Allah ya yarda yanzu ta shiga layi ai, ta shiga layi.
Eh.
Sai ta fito yanzu ta yi min dariya mana ta ce ina sanata.
Eh. A yanzu kina jiran ta fito?
Yanzu ma jiran da nake ta fito ta yi shiwa mana yanzu.
Kar ki tunanin cewa ba minista ya shiga Abuja fa kuma ya tafi gurin wato Garkuwar Kurma shi Ramadan.
Eh. Eh. Ai Allah ya yarda can ma yadda na yi a nan, Allah ya yarda can ma haka za su ƙwaƙushe mu.
A kina tunanin can ma kina sa rai?
In Allah ya yarda alfarman manzon Allah
Maryam fa tana can fa, sarauniyar jamawa.
To Maryam ɗin ne ya ta tafi yin juyi ai ba ita ba gidan dambe.
Saboda me?
Eh, ta tafi yin juyi ta ce ba ta iya kallon takaici.
A ta ce ba ta iya kallon takaici ba.
Eh, tunda yanzu bubbunne mata yaya nake yi. Sai na sallakawa ma har na gaji.
Sai ta an ga ƙwaya biyu ne ba kike kin san bai guda biyu ba zuwa na uku ya yanke To ƙwaya uku.
Ƙwaya uku dai na yi kawai. Iya shi ma abun Ubangiji Allah ya.
In aka ɗauko har na Buhari ma ƙwaya uku kenan.
To ai tukuna abin da za ka duba. Ai ni abin da nake so ka fahimta. Ai su burin su Kano cewa suke saura Dogo Mai Takwasara. Ramadan ya buge kowa, waye rage? Saura Dogo Mai Takwasara. To yau kuma gashi yadda Allah ya je juya lamarin. Yanzu Dogo Mai Takwasara Allah ya ara mai lokaci, to yaro sai ya zo neman fansa za a bashi.
A
Mu ne nan za mu yi dambe ko ka buge mu yau, gobe sai mun zo neman fansa. Su kuwa in aka buge su wallahi sai an yi wata da watanni sai sun nemo ka ma za a ce ka ba da fansa.
To yanzu ba kya tunanin cewa Ramadan ma ko a yau ba dan ya tafi Abuja ba, in ya dawo ya zo ya kama Dogo ya karɓi fansarsa?
To Alasan nan washe gari da na ce ba da fansa aiki ya yi sai an gyara.
Mu kuma Guramaɗa ayi yau ayi gobe sai Guramaɗa. Wane mutum? Wane mutum muna ƴan gadon wani ɗan aye ya ce zai fitine mu, ba wannan magana.
Sanata, duba da yanayin lokaci da sanata ta tattako wannan gidan TV namu ta kawo wato babban saƙo ta kawo.
Kuma ne wa babban mai gidanmu godiya. Alhajin kowa da kowa. Wallahi ina jin daɗi yadda kake kyauta kayan wasana. Saboda kana ƙara masa ƙarfi, kana ƙara masa Wallahi baka san farin cikin da yake kama ni ban aka ce ya turo da kuɗi.
Ki ce har ke ma ke kina jin daɗi.
Wallahi ji nake tamkar ni yake wa alkhairin nan. Saboda haka shugabanninmu na Guramaɗa na Abuja ne, su Alai Yaya Ankari, su Baba Profesa, su Alai Usman Bosho, su Alai Sani Birnin Kebbi, su ma duk muna godiya.
Su taya ki godiya.
Duk muna godiya a gare su. Ƴan wasa na wani haka nake so in gani idan sun yi gwaninta a faranta musu su ma su ji daɗi gobe su ƙara akan wanda suke ciki.
Gaskiya ne.
Godiya muke a nan kowa da kowa, Allah ya ƙaro arziki, Allah ya ƙaro buɗi, mun gode.
Sanata, me batun ki na ƙarshe?
Batuna na ƙarshe, Musbahu Yusuf ka bani maganin sanyi. Kuma na ji daɗin wannan maganin har ga Allah.
Gaskiya ne.
Masoya, ku nemi Musbahu Yusuf.
Gaskiya ne.
Maganin sanyi
Da shaddodi da atamfofi.
Maganin sanyi jami'in mun sha a gurin Musbahu Yusuf. Kuma sannan ga kamfaloli. Mu ma mun siya daga 1,000 zuwa 40,000 ne kamfala.
Da shaddodi, gaskiya ne.
Mu ma mun siya mun saka mun ganye kyau.
Gaskiya ne.
Ga shaddodi, saboda haka ga shi mun baje haja.
Gaskiya ne.
Yawwa, masoya, kayan Musbahu garanti ne.
To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo wannan tattaunawa da ni Musbahu Kano YouTube, wato wanda na shirya wannan shirin da abokin aiki na wato Nura Muhammad, wanda muke tare da shi, wato kyamaraman ɗina kenan, wanda shine yake duba mana da wannan kyamara na gidan wannan TV namu. Muna wa kowa da kowa fatan alkhairi, wanda a koda yaushe ku ci gaba da biyo mu, za ku dinga samun program ɗinmu. Sannan da kan manta zan amfani da wannan dama, in Allah da akwai program ɗinmu a nan gaba wanda muke sa ran za mu yi na bawa Bahagon Zayyanu kuɗaɗe. Bayan Allah da suka turo da Bahagon Zayyanu kuɗaɗe ga su nan a jere, wanda za mu zo su ma kansu, da wanda suka turo da Dogo Mai Takwasara su ma duka ga su a jere, su ma za mu zo kansu, da wanda aka turo wa Sarki Mai Tuta Uku, Sarki Garkuwar Tindo, su ma duk suna nan, muna nan za su shigo gidan wannan TV namu mai albarka, za mu ba su wannan kuɗi. Muna kowa da kowa, na'am.
Sannan kuma Musbahu, na yi tuya na manta da albasa. Shugabanni na na Guramaɗa na ƙasa. Ku kokarta don Allah don Annabi, ba don na isa ba. Ku nemi lambar Alhaji Abba na Kwari mai shadda. A nemi lambar Alhaji Abba. A yi masa babban godiya. A yi wa Alhaji Abba babban godiya da shi da ɗan Liti. Mai gidan damben jihar Kano. A yi masu godiya. Saboda wayannan mutane biyun gaskiya sun zama fintinkau a gurina ni a jihar Kano.
To sanata, mun ji kin ce
Sun zama fintinkau a garin jihar Kano.
Ya Alhaji Abba shi ma Gurmaɗa ne.
Cikakke. Duk wani Bagurmaɗa, duk wani Bagurmaɗa na Kano ya san da zaman Ali Abba.
Shi ma ɗan Liti Gurmaɗa ne?
Cin mu, shan mu, suturar mu, abin da za a yi mana agaji. In dai a jihar Kano ne, Ali Abba baya da shi yake ɗaukar nauyin komai namu. Sannan kuma ɗan Liti mai gidan damben Shi ɗan Liti uban kowa ne shi.
Shi ma Gurmaɗa ne?
Gatan mu Allah, gatan mu ɗan Liti a jihar Kano. Sabida haka shi ma ina roƙon shugabanni na ku miƙa masa godiya yadda yake faranta wa ‘ya'yana, shi ma Allah ya faranta mai.
Ke ma kina ciki.
Ni ma ina ciki.
To.
Allah ya faranta mana.
To masu kallon mu da sauraron mu, mun gode a wannan lokaci. Ku biyo mu in Allah ya so ya yarda a hirarrakin mu na gaba in Allah ya so ya yarda. Mun gode.